Mushakata Film Industry Jalingo ta sake hange mikiya ta kinkimo muku sabon labari mai suna Yaro da Gari. Yaro da Gari fim ne wanda yake true love story, ba kirkirarren labari ba. Yaro da Gari fim ne da ya samu rubutu daga nagartaccen marubucin nan, marubucin Ruhina, shi ne ya sake ɗauko muku wannan labari mai suna Yaro da Gari.
Zai kun san me yasa na tara mu a wannan majalisin? Kun ji labarin ɗan mama?
Muna dai jin labarin shi amma ba
To shi ne zai zo. Saboda na saba zuwa.
Kun san wani yaro da ake cewa Yaro da Gari, abokin tafiyar manya?
Wa kenan?
Dr. Salim Iliyasu Gode, inkiya ɗan mama.
Wa ya san inda ya samo kuɗi? Kawai lokaci ɗaya kawai yaro yana ɓata mutane.
Kai, kai hadin idan hasada.
Ƙwarai ma kuwa.
Kun ga wa'incan motocin? To ai shi ne ya zo.
Amma ya kike san shi ne ya zo?
Saboda na saba zuwa.
Wai shi yaron nan kan wai yaushe ya samu wannan kuɗi da har yake wani kintawa da motoci haka yana ratsa cikin al'umma
Ka kai matsala ka kenan dama. Haka da ka riga ta ma rasa a zuciyarka.
Ah, ɗan
Kana ji? Ka ga bawan Allah nan da kake gani? Kuɗinsa.
Dan mai zo daga nan
Da filaye yake sayarwa, yana tallan filaye ya da filaye a Abuja. Sannan kuma kasa Abuja akwai Abuja Connection. Ga manyan Najeriya. Yawwa.
Magana waya kuna yi?
Muna magana Dr. Salim Ilyas Goje. Dan mama kenan.
Har ka ce dan Maliki namu nasi.
Shi shi muke magana kai.
Dan Maliki kuna magana Ko kuka san dan Maliki? Ni ban san shi. Shi dan Maliki namu ne. Kuma ko me zai fi za mu same shi.
Na gayyace ka ne ba don komai ba. Sa maganganun da nake ta ji, ka gani ina harkan kasuwanci na, amma mutane suna ta faman cewa in shiga harkan siyasa. Shi ne ce bari in nemi shawarinka. Ko ya ka gani?
Aboki, bare wuce irin taimakawa al'umma da kake yi shi yasa suke bukatan ka fita siyasa ba. Kuma ina ganin fitan siyasa ma ai zai taimaka wa mutane da dama, saboda za ka samu influence da za ka taimaka wa jama'a da dama ta wannan harka.
Bari ma ku gani. Takun farko. Sunana Farida. Kai kuma fa?
Kai, Hamisu, ina ga yarinyar nan. Karanta fa ya kama da isa.
Amma dai baka da girman kai kamar yadda mutane suke faɗa.
Jamama sentimental, daure kai waras da idanunka domin ganin wannan fim mai suna Yaro da Gari. Yan wasa sun haɗa da Abubakar Bello wanda aka fi sani da AA Lara, Abdulhamid Muhammad Inkiya, Malam Sulaimu, Amina Salamu, Farida Bonanza, Aisha Sifi, Maryam Goldie, Zainab Z, Muhammad Sambo wadda aka fi sani da Kawo da Zainab X Gold, gami da Aminu Dan Mama, Bashir Idris Yakoko, akwai SS Zango, Alhaji Musa, Ragajab Jagab. Lalle baban gida faɗa yaji ka faɗa ma wannan fim ɗin yaji. Ku waras da idanunku domin ganin Yaro da Gari, Yaro da Gari, Yaro da Gari.
Ai na gaya maka yanzu bari ka gan shiga gidan ma sai ka samu ma matar gidan ba ta nan. Ni kawai na dawo kamar mijinta ce. Ga shukan nan kullum na ce a bashi ruwa, amma ba za ta bashi ruwa ba sai ta fice. Wata irin mata ne da ni a wannan gidan ne ma oho. Fi sabilillahi. Shukan ma ba za a bashi ruwa ba. Ina fita tana fita. Kande! Kande! An cewa nake kin tafi gantalin da kika saba zuwan nan.
Gantali kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai kuma na ga da gantalin nake zuwa har na je gidan ɗan mama na samo kuɗin da har muka sayi gida.
To, watan gori ma za ki mi. To ai kuma ai kuɗi na ne ciki to kika ban na sai gidan.
Ba dai na bayar ba?
To, kuɗi na ne ai ko ke kika sai gidan ku.
Amma dai da kuɗi na a ciki.
Gori za ki min ma kenan.
Wannan ba maganan gori ba ne.
To wallahi tallahi bari in gaya miki. A kullum sai na miki last one. Tashi, tashi ki kame abinci. Ja ki ɗauko mai abinci na ma.
Guys, kun san me yasa na ƙara tara mu a wannan wurin?
A'a, sai kin gaya.
Saboda in yi muku godiya a bisa aminci da alƙawarin da yake tsakaninmu.
A'a, ai godiya muke, ai samun kawa irin sai an tona.
Sannan kuma babban albishir zan muku. Sati na sama za mu yi tafiya takanas ta Kano wa ɗan mama.
Ki ce za mu je mu kirɓi arziki, ƙawa.
A'a, ke ne ta sani.
Kin ga wallahi haɗuwan mu da ke alkhairi ne. Kamar yadda muke haɗe tare, a ce har Allah ya hana ni shiga cikin waɗanda za mu ci amanar ki.
Ina kuwa ƙawa, ina cin amana zai daɗi.
Shi yasa ni fa kin san ina da son jin gulma, amma ni fa bana cin amanar mutum. Bana gulma, amma ina son yin ci. Shi yasa ni ba ana iya kira na da Fa'iza maji gulma, amma ni fa bana cin amanar.
Ke ki gawa na san ni gidan ma kunne biki jin gulma ne ke ga gidan gulma.
To na ji, ni na san ina son jin gulma. Ni bana munafurci gun mutum kamar yadda suka yi nan. Ni fa kun san me yasa ake kira na da Fa'iza maji gulma? Ni ana yi ina ji, zan iya kashe 10,000 sa waya saboda in kira ku kawayen nan ɗaya bayan ɗaya in ji me za a gaya min, amma bana taɓa na ci amanar mutum.
Sai sa na yadda da ke yayin mutumiya na.
Yanzu abin da ta mana nan, kin gane inda muke zuwa, wallahi ɗaya daga cikin muke da bata taɓa zuwa wurin ba. Ni fa dalilin da na san nan. Ban taɓa zuwa nan ba, gaskiya ke.
Ni sa daga kina sha'ani ki.
To ai na tara mu ne saboda dukkan mu zo kowa ya ji daɗi, sannan mun yi murna na zuwan ɗan mama.
Wanda ya haɗa hanya da ke dole ya ci kaza. Ai ba zan so mu rabu ba. Abin da ya faru kira na waya gaya mun, zan warware mana.
Ko kuma kin san ke aminiya ce. Aminiya.
Ni dai kar a manta da mu aka shiga gidan ɗan mama. Kin san aka ce mutum in yayi kuɗi sai manta da yan baya.
A'a ba, ai ni ba butulu ba ce.
Za mu yi tafiya da ke ne ba ki ji ba. Ai ni kunne na dama kwashe labari yake, yes, recording nake.
Ni bana idan ka samu abu aka ce ka manta da mutanen da ka daɗe kana tare da su. Tare muka fara kuma insha Allahu tare za mu gama.
Sabon kin ga gulma ya min yawa, na gagara in gabatar da ke a gaban su, kuma ni na zo da ke. Iya haƙuri. Sai ta muku bayani da kanta.
Ni na kuma ta zo ta yi shiru muna ɗan jawabi ko irin ɗan
Ba ta yi magana ba, komai ba ta ce ba fa.
Abun nan ya ban mamaki, ni me zan ce ko da duk da dai ni ba kuwa ce cikin. Amma ya za a ce kuna kawayen juna ko kusa kuna cin amanar juna? Abun da ni ban ji daɗin haka ba wallahi.
Tafiyan namu ne kin san munafukai sun yi yawa.
Amma dai ƙawana, me sunanta? Me sunanta?
A'a, ni fa gulma ne na iya ji, ta gaya miki da kanta, ba na cikin wannan abu.
Sunan ki uwa? Allah sarki ya ce ni. Tare muka fara, sannan kuma insha Allahu tare za mu ƙare. Mu da ku mutu tare ba. Ƙashin arzikin nan insha Allahu tare za mu riske shi. Yayi.
Ai ina gaya muku. Duk wani zance da kake ga nake gaya muku gaskiya ne. Yawwa. Ka ɗan wuya sai yawo da jaka ko borore wannan kan a gidan ɗan maman za a je a cika ma ita da kuɗi ne ko kuma yaya?
Da kana yin magana nan kan ka sani mene a cikin boronan ne? Ka sani alheri dan mama da yayi mana? Dan maliki namu na zifa. Har na shi haka nan ne.
Haka ne, ba haka ba.
Dan hasada kawai. Ai na gane da kai ai.
Haka ne ƙwarai. Ai na san wannan jakan haka za ta je kuma haka za ta dawo.
Sai ka gama magana naka, duk hasada naka, muna son dan mama yayi.
Haka ne. Shi yasa yadda kake rataya ta nan take jan ka gefe kake tafiya haka. To wallahi in baka ajiye jakan nan ba a karkace za ka rinka tafiya haka. Allah kuwa.
Daga nan magana nan kan ba me da damuwa naka?
Gaya masa.
Ai ina gaya maka ai. Ko mu fa biya za ka ce ni.
Sa abin da ya goma sai kuma akan dan mama kan ba abin da za mu yi ba. Kai na gane da kai hasada naka yayi yawa.
In dai har za ku yi kuruwa ku tashi ku je gurin ba Allah nan, wato ɗan mama.
Ikon Allah.
Ba abin da za ku samu. Shi wancan abokin na Matsule da ya ce in ya je zai samu mota da ya samu wani abu da ka ga shi a majalisar. Kai kuma sai ku
Akan
ka gani ai.
Haba ban Allah.
A haba.
Haba zan bulka kan marota.
Kwarai kuwa.
Kai matsalar ka ga hasada ga ruwan tsiya.
Eh, ni ne nan.
Yar ai da zaka tsantsan mun ma ka dunkule ka dunkule.
Wallahi ba zan baka ba.
Eh. Shine na mika hannu ka dunkule?
A'a haba.
Allah sarki.
Ku da kuka ce za ku je gurin ɗan mama.
Eh.
Ban ga kun kawo komai ba. Ku da kuke zuwa majalisar nan kuke samu na. To ya kuka gani?
Shi ita wannan da gani zuwa gurin ɗan mama da gani shi wani abu ne, wani rabo ne.
Ya haka ne.
Kuma kana muna cikin schedule, in baka sani baka sani. Kuma abin da zai baka mamaki.
Na.
Ban Allah nan gashi da capacity yadda ka san sani contact wallahi. Haba. Bas bas ba.
A na san kuna cikin schedule. Tun da na ga shi wancan ɗan uwanka da ya ce zai je a bashi mota. Ya samo keke?
Kai baka, kai fa matsala da kai duhun kai baka wayewa.
Kwarai.
Me bari in fahimtar da kai. Kai primary?
A an secondary na yi.
To madalla. Me ya schedule da turawa?
Ai schedule ɗin kenan. Inda a ce Inda a ce ya samu wani abu.
cikin lissafi.
Da ka gan shi a majalisar nan. Amma da yake matsiyaci ne, na ba na gaya mar gaskiya ya ƙi.
Alhaji.
Yawwa.
Kai shiru da bakin naka.
Madalla.
Ka gani wannan ba?
Dan hasada ne.
Dan hasada ne.
Na sani.
Ni na san da dadewa ai. Yaro mai hannu a buɗe nan kan kana zagin shi. Hasada naka ya motsa kenan ko?
Yaro mai hannu ɗan dambe ne.
Mu mun sani alheri na shi yayi.
Tsaya in baka labari. Ita fa siyasa da gani ba fa kuɗi ba ne.
Haka.
A'a, munafircin ka ne da iya mu'amalarka da mutane da iya kai ne, ba kuɗi ba ne siyasa.
Haka ne.
Yawwa.
Lanwa, ni na yarda da kai. Za mu yi zabi na shi wa.
To.
To mutum ne biya.
Ni
naka naka ne. Ruwan da ya tura shi ne ruwa ai.
Haka ne. Amma ni na gaya muku. In za ku nemi aikin yi, ku nemi aikin yi. In dai dan wancan wannan bawan Allah ne, wato ɗan mama.
Ka daina siyasa.
Ko naira ba za ku samu.
Ka daina siyasa. Kai ka daina siyasa. Ko?
Ga mishi kan.
Kai ka daina siyasa.
Eh, ƙwarai.
To mu mun tsunduma. Kai bari in ga maka kankaran kaf da ɗan mama zai sa kafarsa. Idan gwala shiga wuta. Shiga za mu yi. Ka gani ko? Ai shi yasa hasada mugun ciwo. Ga hita danke ma ƙirji.
Ka ga mishi
Ga ni mu mu.
Duk abin da za ku Kuma kullum a nan za ku ringa samu na.
faɗa. Ai mun sani hasada ne ai. Mu nyama na kodo.
Eh, madakin ya.
Dan buhun uba.
Kwarai. Ni ne nan. Wallahi.
To, sama kai. To ku ban kiɗa na Uche Obi Invest.
Abokina, na'am, ya kuɗi ba, kuɗi ba. Wato da Uche Obi nake so in kayan sayayya. Ai, bace kana shago. Nan ne. Ai, ka zo ai. A cikin ka. Ka zo ne ka kana sakara duk za a gina min gidan sama. Nake so in saya wannan rodi da ake sawa da faye-faye da kuma wannan tanki na sama da ake sawa na ruwa. Da rodi da kuma tayil. In tayil kake so, in white kake so, wato farin siminti. Duka masu inganci. In bulo ne wanda za a gina ma gida. A nawa gida. To ka zo gurin Uche. Yawwa. Mu je. Don haka, bari ka ci
Amfanin kuɗi biyan buƙata, wadda masu iya magana kan cewa ya fi dogon buri. Sabida haka, ka garzayo don sayan kayayyakin gini irin su ƙofofi da taga na zamani masu inganci. Akwai tiles masu ƙyalƙyali ga ɗaukar hankali, kwanon zinc da rufin shi wato sandals na zamani masu ƙwari ga daɗewa. Ha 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 ha! Rodin ƙarfe da kuma pipe na wayarin don tura ruwa sako-sako da mahaɗin pipe na ruwa masu ƙwari. Ha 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 ha! Idan kana son ɗakin yayi ya yi sanyi ko babu AC kawai, to ka zo ka sayi POP da silin roba a shagon Uche Obi Investment kusa da shatale-tale, wato runabout da ke kusa da Macilin a cikin garin Jalingo. Wai wai wai, za ka samu tankar roba don adana ruwa, wato overhead tank a shago na Uche Obi. Akwai simin mai inganci ga sauƙi. Ha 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 ha! Ka zo shagon Uche Obi, za ka samu kayan gini kala daban-daban don yin gini a cikin sauƙi da biyan buƙata. Ku tuntuɓi Uche Obi Investment Nigeria Limited a kan layin Targaraho mai lamba kamar haka: 08037329522. Wannan tallace-tallace da kuke gani yana zuwa muku daga Mushakata Film Industry da ke garin Jalingo.
Ya aikin ne? Aiki yana nan yana tafiya ko? Ok, an kusan gama. Ok. Ok, sauran kuɗin wani? Miliyan 20 ko? Ok, to ba damuwa. Account naka za a tura ne ko a account ɗin injiniya? Ok, account ɗinka.
Ok, ba damuwa. To za a tura. Ok. Sarkin gida.
Ranka ya daɗe.
Ina labarin kuɗin da baka sayi gidaje a Millennium National da kuma miliyan 2 da na baka ka ba wa ɗaya. Wannan saƙon ya isa ne?
Ranka ya daɗe, alhamdulillah, gidaje an saya. Kuma batun kuɗi da ka bani na baiwa Baɗa Yaji, saƙo ya isa gare shi. Sannan ya ce yana mika godiyarsa ta musamman zuwa gare ka, ya gode sosai, Allah ya saka da alheri. Sannan ƙari baya daga cikin gidaje ga takardu na yanar sai ka duba. Sauran suna zuwa daga baya.
Sauran kace sai zuwa
Eh, a ban lokaci ko da zuwa sati ɗaya ne saboda ban zauna ba, takardun kuma sun riga sun shiga cikin takarduna, in na kammala bincike zan taho da shi. In Allah ya yarda. Kowa ya kammala ya ake so.
PA, ya ranka shi daɗe. Bisa da ganin yanayin ƙoƙari da kake a wannan tafiyan, shi ne ce bari in ma wani tukuici na ma kyautan kujerar Makka.
Ranka shi daɗe, a gaskiya ina godiya sosai kuma ina godiya sosai wallahi. Gaskiya ba ƙaramin daɗi zan ji ba ko kuma duk wani masoyina gaskiya ba ƙaramin farin ciki zan yi ba da kuma ina neman wani alfarma a wannan kujerar Makkan da ka bani, ina so zan bai wa mahaifiyata domin ganin yadda kake bikin mahaifiyarka duk da ba ta a raye, shi ya sa ni ma ina so in bi sawunka ni ma na ba wa mahaifiyata.
Ok, na gode da wannan tunatarwa. Iyaye ai abu ne mai muhimmanci, ka yi ƙoƙari ya tsaya na ji daɗin, amma tun da ka ba wa mahaifiyarka wannan kujerar, ai abu ne mai kyau sosai. Ka yi ƙoƙari. Na ƙara ma da gida a Millennium City.
Ranka shi daɗe? A ranka shi daɗe, a gaskiya ina godiya sosai. Wallahi ina godiya sosai ranka shi daɗe. Gaskiya mara adadi. Ban san wani irin farin ciki ne ɗin nan nake ciki ba.
Baɗi in Allah ya kai mu haka kai ma za ka je insha Allah.
Godiya nake ranka shi daɗe.
Haba PA, ba komai, ka cancanci haka.
Allah ji ƙan iyaye, Allah ji ƙan magabata, Allah ya sa mu ma mu gama da duniya lafiya. Na gode, na gode sosai. Yawwa.
Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kira wannan zama ne a gidana saboda mun kai ‘yan kwanaki ba mu tattauna ba akan abin da ya shafi siyasar mu ta Tudun Nasiya. Wannan shi ne ya sa na kira wannan zama don na ji menene makomar abin da muka tattauna a baya. Irin su Honorable Sufiyanu ba za mu samu ƙarin bayani daga wurinsu.
To, salamu alaikum. Mai girma mai rundunar jama'a da aljanu na arewacin jiha. Mun gode da wannan mitin da ka kira mu a gidanka. To, amma dai ni har yanzu ina nan akan bakana wanda muka yi mitin sati 2 da ya wuce. Sabili da gaskiya ni ba na yin yaro. Ba zan canza ba kuma ba zan sauya. Akan wannan yaro da gari, gaskiya ni ina gani dai magana na fa ba canji. Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Ni iya magana na kenan, ban san daga bakin wasu honorable ba, mun ji daga wurin su yanzu.
A gaskiya maganan Honorable Safiyanu akwai ƙamshin gaskiya a cikin shi. So mu ba za mu taɓa yarda maganan da shi shugaban majalisa yake magana da shi ba, maganan bakin na yaro ne. Mu ba za mu taɓa yarda da wannan. Dole ne mu ɗauko matakai na takawa ɗan mama birki, don ba haka ba fa gaskiya akwai matsala a wannan. Ni na rasa gane menene Alhaji na Ta'ala yake nufi da
Mu bi yaron nan, mu bi yaron nan, mu bi yaron nan. Kuma ba za mu taɓa yin mubayi'a wa a ce mun yi before haka yaro ƙarami ya zo ya danne ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne a ce mun takawa abin da mun birki mu salama. Dole fa tunaninmu ba lallai ne an sani ya zama ɗaya ba. Things will never be the same. Dole ne ya kamata a ce mu tsaya mu yi wa dokan nan hanci. Yaushe ne dudu zuwa kai yaro? Eh, amma mu tsaya a ce wannan, a ce wannan, har ana maganin cewa ya kamata mu neme shi. Before ya zo ba ma yin siyasa ne. Kafin ya zo ma jam'iyya tana nuni tana ta tsaya da kafafunta. Dole ne ya kamata a ce mu tsaya mu tattauna mu gano mene ne ya kamata a ce mu yi. With my own understanding, ina gani fa kamar akwai wani abu da yake tafiya wadda mu ba mu san shi ba a cikin wannan tafiya namu. Menene yasa yake baki na yaron nan? Na yi maganan nan a baya can meeting namu na farko. Wannan shi
Wannan gaskiya ne. Honorable, sai ka yi haƙuri. Gaskiya al'amari na Yaro da Gari kun sa masa lallai kaifin cewa ya zo sannan a yi siyasa. Kuma mu gaskiya ba mu ɗauke shi ma wani mutum ba ne a siyasan da yanzu muke ƙoƙarin goyon ta. Waye ne Yaro da Gari? Waye shi? A siyasan mu yaro ne ƙanƙani, dudu shekarar shi. Ta yaya za mu ɗauke shi a ce sai ya zo sannan mu ɗauke shi cewa shi ne zai iya siyasa? Honorable, ba mu raina maka gaskiya. Honorable, Allah ba ka haƙuri, ku ne fa kuke ƙoƙarin ku jawo shi ya shigo siyasa dole. Ko saboda kuna ganin ɗan canji ne. Mu kuma wannan ba shi ne damuwar ba, jama'a ne muke nema. Idan muka samu jama'a, ya tafi da kuɗinsa. Yanzu kamar shugaban jam'iyya in ya zo ya tabbatar da irin yadda muke, kaga ba daidai ba ne, tunda muna son mu masa abokin hamayya ne. Sai kuma haka ina ganin a ƙara nazari akan abin da muke. Tun wancan lokacin nan na gaya muku cewa yaron bai kai a yi siyasa. Sai kuma haka ku sake nazari akan dai abin da muke ƙara jaddadawa.
Wannan gaskiya ne.
To, gaskiya mu dai matasa ne. Ba mu san daga ina ya samu kuɗinsa ba. Saboda muna da ‘yanci. Gaskiya mu ba mu yarda da wannan tafiyar nasu. Amma su san ya zo da
Assalamu alaikum. Hausawa sun ce ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Shi siyasa ba wanda aka haife shi cikinta, kowa ka gani shi gaye. Ban san wani mizani aka yi amfani da shi aka aza ɗan mama aka ga kasa kansa. Siyasa na al'umma ne, na jama'a ne. Kuma daga dukkan yadda muke ji, wannan yaro yana da tarihi na kyautatawa. Ni a iya sani na, wannan Yaro da Gari mun ji kyautatawa da yake wa al'umma a nan kusa da kuma nesa. Wannan ya nuna cewa shi ke da guzurin shiga siyasa. Saboda haka, ai ya kamata mu ba shi dama. Ya kamata mu ba shi dama saboda irinsu, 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 su ake so su hau karagan shugabanci saboda duk al'umma su amfana. Wataƙila a yanzu da ba yake waje yayyafawa kawai yake yi, amma idan ya hau karaga sai a yi abun nan wanda Hausawa ke cewa wai ruwan dare gama duniya. Dukanmu da al'umma gabaki ɗaya sai su amfana.
Honorable, ba wai na dakatar da kai ba ne, amma kana nufi akan cewa cikin jam'iyya ba wanda ya fi shi ko kuma ba wanda ya kai shi ya yi wannan takara ko kuma ya yi wannan, a zaɓe shi a cikin mu sai a yi tafiya da shi? To ai akwai matasa a cikin jam'iyya ai. To mu duba a cikin mana sai mu mara masa baya, shi ya zo a mara masa baya. Abun da ni na ga ya dace kenan. Ta ya za a ce kawai a ɗauko shi? Bai yi ba. Ni gaskiya ban yarda da wannan tafiyan ba.
Ko ya kuka gani ne?
Wannan gaskiya ne.
To mai girma, ina so a duba wannan, ba haka bane ya kamata mu yi wannan tafiyan ba.
To shi kenan. A idan akwai wanda yake ganin zai iya, ko kuma yana ganin yana da zai fito, yana da kuma abin da zai iya yin siyasa da shi. Don tun zaman mu ba wanda ya nuna cewa a'a, ga shi yana da niyya zai fito siyasa ko zai fito takara ko zai fito kaza ko zai takarar kaza. To saboda haka shi yasa muke hange shi wanda aka gani, domin idan mutum yana yin abu kana ji yau da gobe yana kyautatawa, daman irin su ake so a siyasa. Ya kyautata rayuwar al'umma da dama, ina fata an gane, kuma mun ji da a kusa, mun ji a nesa. To irin waɗannan masu wannan tunani na kyautata wa al'umma su muke so su shigo jam'iyya, su taimaka wajen gina jam'iyya, su gina siyasa. Ai in ya shigo cikin ba ya zama bare ba ne, da mu za a yi tafiya, ba wanda za a ware.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Domin abin da ya sa nace ba zai yiwu ba shine, ranka daɗe, kuma matasa ne. Yaron nan mutum yana samun kuɗin sa ba. Muna da yanci. Shine kawai, ranka daɗe. Amma ka duba ka gani.
Me yasa ba za mu ba shi dama ba? Me yasa ba za mu ba shi dama ba? Wani na cewa a'a, yaushe aka haife shi? Ai ba a haifar mutum da rigar siyasa. Kowa ka ga cikin siyasa shi ya yi. Ko ba haka bane? Kuma ba an ce a'a sai wani, sai wani, sai wani bane. Saboda haka tun in dai yana da niyya sai a ba shi dama ya shigo. Allah ya sa tafiya da shi ta kyautata. Dukkan mu sai mu kai da shi. Saboda haka al'amari ne mu bi yarima mu sha kiɗa. Ko ya kace, shugaba?
Abin da ni Honorable Safiya nake buƙata. Domin ma a ba mu dama a gani ba za mu kawo jama'a ba. Daman a ba mu yanzu dai ba wai na ci bayani ba ne. A ba ma matasanmu wanda suke cikin jam'iyya dama mu zauna sai mu zaɓi wanda zai fita zai mana wannan aiki. Kuma ya ɗauko wani mu kuma mu mara masa baya da shi jama'a da ya zo mara masa baya. To ni dai abin da na ga abin da ya dace kenan.
Wato Sufiyanu, ni abin da nake hange a wurin ka da shi nake gani saboda aminta ta da kai. Domin duk lokacin da muka zo zama ina gabatar da kai a sami bayanai daga wurinka. To amma sai nake jin wasu maganganu saɓanin tunanina kan wannan tafiya. Ni wannan yaro ban san shi. Bugu da ƙari, mutane suna ganin kamar ina da wata alaƙa da yaro da gari. Ban san shi ba, bai san ni ba, bai taɓa kira na a waya ba, mu taɓa wata maganar siyasa da yaro. Wannan abun da jama'a na ji suna yaɗawa a cikin gari, ina ganin in muka jawo yaro da gari tafiyar mu za ta yi. Hausawa suna cewa yaro da gari abokin tafiyar manya.
Ni kan ban ga tafiya.
‘Yan uwana 'yan siyasa, ina so ku sani har kullum idan ba ka waiwaye baya, gaba kawai kake hange, to tafiyarka za a samu tuntuɓe da kurakurai. Daga ƙarshe, Hausawa suka ce iska zai wahalar da mai kayan kara. Saboda haka ina ba mu shawari, yaron nan mu neme shi, mu yi zama da shi, mu ji menene manufofinsa. In ya so akwai wani mataki da za mu sake ɗauka a kansa sai mu ɗauka.
Ina gaskiya na kan bakana. Ina kan bakana har yanzu. Yaron nan, ban san daga ina samu kuɗinsa. Kuma yaron nan Baya girmama na gaba da su. Kullum tunani da nake kenan. Baya girmama na gaba da shi. Shi yana ganin shi yana ganin wai
Ta yaya ma yana so ya zo ya zamanto wani abu
wani abu. Yaushe yake? Yaushe yake? Yaushe ya zo?
Muna son mu jawo
Muna yin ƙasa. Yaushe ya zo?
Mu jawo shi ya zo ya koya.
Mu matasa ne, muna da 'yanci.
Ba a san ina ya samo kuɗinsa ba. Tabbas wannan magana haka yake. Amma kuma wani tabbaci aka samu na cewa kuɗin da yake da shi ba kuɗi ne sahihi tsaftatacce ba?
To, A wannan dai ba mu sani ba, Allah ne ya sani.
tambaya nake.
Amma a zaman da muke yi a yanzu muna buƙata ko da zai shigo jam'iyya ya kasance ya zo ne.
Yaro da garin nan kai shekarar shi kuma yaushe ya fita ya nemo kuɗi?
To, ɗan uwana 'yan siyasa.
Ni abin da nake gani shine sai ku yi nazari dai akai. Ba mun kishi ba fa, ranka dai.
Ɗan uwana 'yan siyasa.
Ba mu kishi ba fa.
Na kira mu ne a nan don mu tattauna abin da zai kai mu sunan jam'iyyar tamu Tudun Bacira. Ba wai mun zo mun zauna a nan ne yi wani abu da Hausawa suke cewa albati. Ba mu san inda muka fara kuma inda za mu ajiye. Dole wannan maganganu namu suna da alaƙa da uwar jam'iyya. Dole za mu nemi shugaban fati, mu yi zama da shi domin wasu abubuwan da muke tattaunawa tsakaninmu shugaban fati na da su. A wannan ina ga za mu bar wannan sai zama na gaba, za mu zauna da shugaban jam'iyya ko da ku ko ni da shi tattauna mu gane me matsaya. Mu ji menene abin da za mu yi akan Yaro da Gari. Wannan shi ne nake so mu ajiye a salama.
Wannan daidai ne.
Lallai Hausawa suka ce da na gaba ake gwada su. Honorable, ka yi tunani mai kyau, kuma dama abin da nake tunani
Baby, follow my command like zombie. Go down on me, jump up my body. Follow my command like zombie. Jump up my body. 'Cause this summer for something for me. Full up for me and for go to me corny. And if you're making a fight, I saw me to look just like party. This party, baby, gonna, gonna, waka waka when you enter.
A ranka shi daɗe, wallahi mutanen nan ne tun daga ƙauye suka zo. Wallahi sun dame ni da kira. Wallahi shi ne nake so kana ɗan huta hanka kuma bai kamata a takura ka ba, amma bayan da na iya ne. Dan Allah a yi haƙuri a ɗan duba su.
Su waye wannan?
Wallahi sun zo ne daga wani wuri mai nisa wallahi. Idan su ne suka zo daga suna da yawa wallahi, masoyan ka ne sosai wallahi.
Kai ba za a bar mutum ya huta ba? Dan lokacin da nake samu ya zo ya ɗan huta. Ga shi ba tashi ne. To ba damuwa, sai mu sani.
Shi kenan, ba matsala.
Honorable, kai ka san goyon bayan ka muke nema a wannan tafiyan, dole tafiyan sai da ku. Saboda ku kuka san komai a cikin wannan tafiyan, dole sai an sa da ku. Maganan canji ne ba wani damuwa, mu ne damuwar mu. Yawwa. To ba damuwa, kai kan yanzu akwai ɗan matasa da suke jira na, sun zo za mu ɗan tattaunawa, amma na same su za mu yi waya da su. Ok, to ba damuwa. Ka gama da su, zan kira ka. Ok, PA, ina baƙin suke?
Ok, suna nan waje, bari in kira su. Honorable, Wannan Shalele kenan, ba sai na yi wani dogon bayani a kanta ba. Gaskiya wancan satin ta yi ƙoƙari sosai don ta kawo mana woman leader na anguwoyi daban-daban. Wallahi ta zo kuma maganar su mun ga alamun gaskiya da kuma yarda da suka yi da mu. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta wallahi, kuma saƙon da ka bani in bata na bata. Sauran bayani dai ga ka ga ita.
Ranka ya daɗe, na ga saƙo bayan tafiyar makon da ya wuce. PA ya ba mu saƙo da ka bar masa. Jama'a na godiya da ƙoƙari da kai turo ni akan na gode maka bisa ƙoƙari da kai.
Ok, Lele, sannu da ƙoƙari. Na ji aikin da kike, gaskiya ba laifi, kun yi ƙoƙari sosai. Ba damuwa, insha Allah za ku ci gaba da mana ƙoƙari. Wannan tafiyan in dai muka ci nasara kuma za ku ji daɗi.
Shalele, dan Allah, kin san sha'anin ɗan adam. A gaban ka zai nuna yana son ka, a bayan ka kuma ya nuna baya yin ka. Dan Allah ki ƙara ja musu kunne. Kada waɗansu su bi baya su je suna zuga su, su zo daga baya su ci amanar mu. Bai dace ba. Kin ga mun yarda da su, kuma ba wai muna ba su kuɗi ko kuma wani abu domin su yi mana wani abu ba ne ba. Muna ba su ne domin mu taimake su. Idan har kuma suka zo suka ci amanar mu daga baya, kin ga ai bai yi ba. So dan Allah da Annabi ki ƙara ja musu kunne, wannan tafiyar mu ba wai tafiyan ƙarya ba ne ko na yaudara irin waɗanda suke zuwa suke gaya muku magana su ta haɗa ku faɗa na addini ko kabila. A'a, mu kowa namu ne, jagora na kowa ne. Dan Allah Shalele. Yauwa, dama iya abin da zan gaya miki. Na gode.
Haka ne. Yallaɓai, muna tare da kai kuma za mu jajirce a kanka. Tafiyan nan dole za mu yi da kai. A bisa ƙoƙari da kake yi, jama'a ma sun gani. Bisa ƙoƙarin da kake yi, dole za mu jajirce. Ni ma zan jajirce, jama'a na za su jajirce a kanka.
Gode sosai.
Na barka lafiya.
Kai kuma ka ce ya sunanka?
Ni sunana Tula.
Tula? Okay.
Gaskiya kusan duk matasan garin nan suna jin maganarsa. Kuma kaga a siyasa zai mana amfani. Saboda a yanzu siyasa su ne matasa su suke zaɓe. Kuma su suke siyasa. So ga ka gashi kuma tun wancan lokacin muke so ya tafiyan da kai ku samu kun gana ba. Shine yanzu ya matsa shi ne ce to ba matsala. Insha Allah za ku gana da shi. Ga ka gashi.
Okay.
Eh to mu honorable, mu ga mu nan ban mu da ake mu 'yan daba ne. Mu haka muka zama a gindin gada ne. Na ma mun zo mun ji bayanin ka a gari kana raba kaya. Ka gara shine muka yanke shawari ni da ce kan mu bari mu ajiye aiki na tunda ba wani abu ba ne take kan mu. Muka ce bari mu zo mu samu ganin ka. Abun da kake so za mu maka.
Gaskiya ne, ya yi kyau sosai. Na ji daɗin zuwan ka. Insha Allah za a iya mu da ka zo. Amma ba damuwa yanzu zan ba PA ya tura muku. Za ka tura PA account number.
Ok, to ba damuwa, an gama honorable. Godiya muke honorable. To mu yanzu za mu daga.
Ok, ba damuwa, dan waiwaye ku.
To ba damuwa. Boys.
Dan waiwaye.